Na'am, haila na ƙara dawowa da wani sirri har yanzu dai na hayaƙi game da masu fama da matsalar iska. To kamar yadda a koda yaushe muke kawo magungunan iska, sabili da yanzu al'amura ne suka bi suka cukurkuɗe wa jama'a. Iskanu sukan shiga cikin al'amarin mutum su dagula mara al'amari. Za a ga mutum yana kasuwanci ko da yaushe samun kuɗin yake yi, amma kuma kuɗin bai amfanarsa. Samun kuɗi yake yi, a wani za ka kalli yana samun kuɗin da ya fi ƙarfin cinsa, amma kuma za ka kalli bai amfana komai ba. Wani ma za ka kalli a gidan haya yake, kuma kuɗaɗen da yake samu suna da yawa. Wani kuma za ka kalli yana ta samu abun ba albarka, ya samu abun ba albarka. To yi ne yasa muke ta shigo da hayaƙi na iska haka, sakamakon mutum idan ya daure ya yi, to insha Allahu zai ga abun al'ajabi cikin wannan al'amari. Yauwa, saboda zama da iska ba shi da amfani, iskan nan maƙiyinka ne. Yauwa, duk abin da duk wanda zai shiga cikin al'amuranka ya hargutsa maka, to ba ƙaramin maƙiyinka ba ne. Wani za ga kuma yana yawan samun kuɗi, wani kuma za ka kalli za a yi ta mara alƙawara a saɓa, a mara alƙawara a saɓa. To duk yana daga cikin matsaltsalin iska da kuma maƙiya. To insha Allahu wannan hayaƙi duk wanda ya zai wa Allah godiya. Ana haɗa wannan hayaƙin, ana rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa 7. Idan aka rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa 7, sai a wanke da ruwa ɗan kaɗan, sai a nemi gawayi guda 7 sai a zuba a ciki. Sai a ɗan daddaka a daddaka hakan nan. To sai a nemi kayan cikin kura. Wannan da kuke gani kayan cikin kura ne. Idan aka nemi kayan cikin kura, sai a samu kayan cikin biri da kuma gashin gema. Jema, duk wanda ya san jema, idan baka sani ma ka tambaya za a gaya ma. To insha Allahu idan aka haɗa wannan abubuwan sai a daka su daku kamar yadda kaga wannan ya daku. To amma dama ba lallai ba ne su daku luƙui sosai ba, saboda ga nan idan kayan cikin kura za a kalli wani ma ƙashi ne hakan nan, ƙashishuwa sun fi yawa. To sai a nemi ciyawar da ake ce mata ɗaɗɗoya da bunsurun fage, sai a zuba ɗan kaɗan kaɗan, sai a samu turaren kamfani da Binta Sudan da dafa shayaɗinu duk sai a zuba a ciki, sai a nemi bukurar Maryam. To insha Allahu idan aka haɗa wannan, kullum mutum idan zai kwanta zai iya hayaƙi, da safe kana tashi za ka na hayaƙi da shi. Insha Allahu wannan hayaƙin duk wanda ya zai wa Allah godiya. Wannan hayaƙi wanda muke harhaɗawa ne, muke amfani da shi, muke sakewa jama'a. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lambar wayata ita ce 070 19 97 18 98, 070 1997 18 98. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓa na ta wannan lambar. Sannan kuma muna ƙara sanar da 'yan uwa, duk wanda ya ji ya sharing zuwa ga 'yan uwa saboda su amfana duka, saboda duk abin da ka samu ka sanar da ɗan uwanka. Kar a ce ka riƙe kai ɗaya ka yi mugunta. Yauwa, ka sanar wa ɗan uwanka shi ma ya samu kamar yadda ka samu. Kai ma ba wayanka ba ne, ba dabaranka ba ne ya baka. To don haka ka sanar da shi, mun cire ne saboda Allah da Annabi, sabili da in mun riƙe ma to a kanmu ne kaɗai, amma in mun cire mun ba da duk wanda ya amfani. Wannan hayaƙi ko kai mai aikin makaranta ne za ka iya yi, kuma insha Allahu za ka ga abin al'ajabi cikin harkokinka za su buɗe ta ko'ina. Kuma duk wanda ka ɗibi wannan hayaƙin ka bahi, insha Allahu sai harkokin sun buɗe. Ko da bahi da harkoki ko kaɗan, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan har ya haɗa hayaƙin nan yanda aka gaya mihi, to insha Allahu sai harkokin sun buɗe. Kamar yadda muke gaya muku, ba irin wannan kai gashi nan ma kuna kallo gashi nan. Wannan wanda muka haɗa ne muka yi amfani da shi, ko ma muke amfani da shi muke ba wa jama'a, shine muke sake wa 'yan uwa. Duk wanda zai iya haɗawa ya haɗa da kansa.
Wanda ba zai iya ba kuma idan ya je gurin malamin da ya haɗa kaga zai bashi insha Allahu. Yan uwa ƙara sanarwa 'yan uwa da a yi sharing